Alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sunana Zainab Mustapha Abdullahi daga nan Afnas Media. A shirinmu na yau na Turban Tsira, muna da manyan baƙi guda biyu, lauyoyi ne kuma masu zaman kansu. So za mu so mu ji sunaye, amma daga bakinsu za mu ji. So barista, masu kallon mu za su so su ji yaya sunanka yake?
Sunana Abdulrahman Abdurrauf Ibrahim Esquire.
Masha Allah. Barista mu na biyu, masu sauraro za su so su ji ya sunanka.
To, sunana Barista Lawan Ali Ibrahim.
Masha Allah. Yau muna da manyan baƙi lauyoyi guda biyu. So za mu yi tambaya ne akan yadda polisawa, ko kuma in ce masu dai uniform, za ku ga idan suna neman mutum ba a same shi ba, sai ka ga an kama wani na kusa da shi ko ɗan uwan shi har lokacin da aka samu shi wanda ake suspecting ya yi laifi. So za mu ji bayani sosai daga bakin baristocin namu. So Barista Abdulrahman, farko dai muna so mu ji menene shi arrest ɗin kansa.
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba zan so a fara da Barista Lawan. Bismillah. Bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A bisa zan ce umarni da abokin aiki na ya bani. Shi a kullum idan an yi magana akan cewa arrest, kamu da ake faɗa a doka, ko kuma a ce a kama wani a madadin wani, to abu na farko dai da ake fara dubawa shine shi kamu yana tasowa ne a yayin da wani ya yi ƙorafi ko wasu al'umma suka yi ƙorafi ko kuma wani ake zargin cewa ya yi wani abu na laifi. To a wannan gaɓar za a buƙaci cewa a zo a yi arrest, ma'ana a zo a kama shi. To shi arrest ɗin nan abin da yake nufi shine wasu mahukunta, mu ce ko 'yan sanda ko kuma dai wani mai ɗamara ko DSS ko dai ko ma wane ne, ko Hisba ko Karota, idan an zo za a kama mutum, akwai satin laifuka da za a ce idan za a kama mutum ma sai an ba da warrant of arrest, sai an nuna maka takarda shaidar kamu. Akwai kuma laifukan da za a ce ba sai an nuna maka takarda ba, kawai za a zo a kama ka ne. To shi kamu yana nufin kamar shi wanda zai kama kan sai ya riƙe ka da hannunsa, sai an samu jikinsa ya taɓa jikinka, ya riƙe ka da hannu ta yadda ba za ka iya guduwa ba. Sannan ya ɗauke ka daga inda kake ya kai ka hukumarsu inda aka turo su ya kama ka. To wannan shi ake cewa ya yi arresting ɗinka, ya kama ka, ya ɗauke ka daga wani guri ya motsa da kai zuwa wani guri. To wannan shine abin da ake cewa ya yi arresting ɗinka. Duk da a doka an samu kamar gyara. Idan za a yi arresting za a ce idan namiji ne a turo namiji, idan mace ce sai a tura mace. Saboda wannan dokar ta cewar idan za a yi arresting mutum sai an riƙe shi. To kuma mu al'adarmu tana tafiya ne da yanayin dokokinmu. Tun da a nan arewa za a ga cewar bai dace ko bai halatta a ce namiji ya taɓa mace ba. To shi sa idan za a kama mace sai a tafi da 'yan sanda mace. In za a kama namiji sai a tafi da ɗan sanda namiji. To wannan dai shine arrest a taƙaice.
Masha Allah. Barista Abdulrahman, shin za ka ƙara mana wani jawabi ne akan shi ma'anar arrest ɗin ko kuma mu je tambaya ta gaba?
To, kamar yadda my learned colleague ya yi bayani, arrest shine takaitawa mutum watan ainihin freedom na movement ɗin shi, a takaita maka shi, wanda watan ainihin lawful authorities waɗanda hukuma ta yarda da su za su yi maka wannan arrest ɗin. To, kamar yadda ya bayani, akwai arrest with warrant, without warrant, kamar yadda sashi na 3 na ACJA ya yi mana bayani. Shi with warrant shine dole alƙali, magistrate ko kuma judge shi zai ba da wannan. Police ba haka kawai zai zo ya, akwai certain laifuka kamar yadda ya faɗa, misali an ga mutum yana aikata wannan laifin, police sun zo, ba za a ce sai an je an nemo warrant of arrest ba. Wanda ni da kai da kowa zai iya arresting ɗin mutumin da ya ga yana committing ɗin offense a take a gurin, a miƙa shi zuwa gurin hukumar da ta dace a yi wannan. Amma normal kana gida, wani yana zargin ka mai wani abu da sauransu, ba da za a yi police haka kawai ya zo ya arresting ɗinka ba tare da alƙali, watan ainihin judge ko magistrate sun yarda mai, wanda mafi yawanci abin da yake faruwa kenan. Kuma a lokacin da aka zo za a kama ka, za a informing maka cewa eh, ga dalilin da isa aka zo za a kama ka, sai dai abin ya zama obvious. Misali, eh, ka riga ka sani No need a sanar da kai. Shine za a yi watan ainihin a takaice shine ɗan ƙarin bayani kaɗan daga ma'anar me ake nufi arrest. Kuma sannan akwai sashi na 36 a biyar cikin baka. Bin cewa an arresting ɗinka ba shi yake nuna cewa fa kana da laifi ba fa. A idon doka kowa bai da laifi har sai in kotu ta tabbatar da cewa eh, wane mai laifi ne. Dan an arresting ɗinka ba shi yake warranting wa police cewa a ta dukanka ana abin nan ba. Kuma lokacin da aka arresting ɗinka, kar a yadda a sa maka handcuff ko kuma a yi chaining ɗinka, sai dai har inda akwai yiwuwar kamar wani violence, misali mutum zai tada tuhuma, zai tada fitina, ko kuma zai gudu, ire-iren wayannan abubuwan. Wannan shine a takaice mai arrest yake nufi. Da kuma rarrabuwar arrest kashi biyu ne, with warrant or without warrant, wanda alkali sai ya bada cewa eh, lallai a je a kamo mutum bisa ana zargin cewa yiwuwar ya aikata wani abu wanda za a gabatar da shi gaban kotu ko kuma a kai shi police station domin a je a faɗaɗa bincike a kai. Wannan shine a takaice mai arrest yake nufi.
Masha Allah, muna fatan masu kallon mu da masu sauraro yanzu za su san menene ma'anar shi kansa arrest ɗin da kuma yanayin yadda arrest ɗin yake kala-kala, kamar yadda aka ce akwai warrant da kuma without warrant. So sai tambaya ta biyu shine, su waye doka ta ba su daman su yi arrest? Shin kowane jami'i zai iya arresting ko kuma duk wani mai uniform yana da daman ya kama mutum idan ya yi laifi? Barista Lawal, za ka mana ƙarin bayani akan wannan.
To, game da wannan tambaya cewar suwa doka ta bawa dama su yi arrest. To, kullum kowane jami'i yana tafiya ne akan tsarin dokar da ta gina shi. Kamar 'yan sanda, idan muka duba sashi na 4 na Police Act 2020, kamar sashi ne da ya magana akan general duty, ma'ana aikin da 'yan sanda gaba ɗaya aka sahale a doka su yi, irin kare rayuka, hana laifi, kama mai laifi da sauran abubuwa dai, kare dukiyoyin al'umma. To, yannan 'yan sanda suna da dama idan aka duba dokar su cewa idan mutum ya saba wa dokar ƙasa za su iya kama shi. To, idan muka duba kamar 'yan Hizba, su ma a wannan ɗinsu, dokar su ta Hizba, akwai dama da aka ba su cewa idan mutum ya wani laifi da ya saba wannan dokokin nasu za su iya kama shi. Idan muka duba Karota, wadda doka ce ta traffic, su ma idan mutum ya yi laifi da ta saba wannan dokar za su iya kama shi har ma su kai shi kotu. In muka duba Civil Defense, su ma suna da doka. Ma'ana dai kowace hukuma idan mutum ya yi laifin da ya saba wannan, to wannan hukuma tana da alhakin da za ta kama shi. Sannan kuma a ƙarshe idan muka duba shi ACJL, doka ce wadda aka yi ta domin tafiyar da shari'o'i na laifuka. A sashi na 37 ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama, ma'ana wanda ba hukuma ba, kamar ni da nake lauya, kamar ke da kike 'yar jarida, idan muka ga wani yana aikata wani laifi, to za mu iya kama shi nan take sai mu hannunta shi ga hukuma kamar 'yan sanda. Ma'ana private person ma zai iya arresting, wanda shi ba ma aikin ɗamara yake ba. Amma ACJL ta ba shi dama cewa idan ya ga mutum yana aikata laifi, kamar ka ga mutum ya zo yana wani laifi wanda ya saba wa doka, to tunda ba ɗan sanda a wurin, ba wani hukuma da zai kama shi, to kai ma doka ta baka dama ka kama shi a wannan lokacin sai kuma ka hannunta shi ga hukuma. Amma dai ba a ce ka hukunta shi ba, ba kuma a ce ka sa shi a ɗaki da zumma cewa ka yi detaining ɗinsa ka sa shi a cell ba. So ake da ka kama shi sai ka kai shi wajen 'yan sanda ko kuma ka kira 'yan sanda su zo su tafi da shi. To wannan shine dai a takaice damar da aka bayar ta hanyar wanda za su iya yin kamu. Kowa zai iya yi.
Masha Allah. Tambaya ta gaba, Barista Abdulrahman. Me yasa aka ga wasu 'yan sanda sun kama kamar wani na kusa da mutum idan ana neman shi? Maybe in a case like ba a samu mutum ba, maybe ko kuma mutum ya san ana neman shi ko ya gudu ko ya je ya ɓuya a wani wuri, sai ka ga an kama na kusa da shi, kamar idan ana tunanin in aka kama iyayen shi zai fi bayyana da wuri. Zaka ga wasu, zaka ga iyaye suke kamawa saboda suna tunanin zai fi bayyana da wuri. Wani kaga sun kama aboki, har budurwa ma zaka ga wasu sun kama ko saurayinta ko budurwarsa a tunaninsu kamar idan suka kama someone that is very close to him, mutum zai bayyana. Ya kake ganin wannan abin? Shin tsari ne doka ya tanada ko kuma yaya?
To, Ita wannan tambayar taki tana da mahimmanci domin kusan kullum abubuwan da muke fuskanta kenan a kotu ko a police station, wanda so da dama za ka yi ƙoƙari ka yi wa police bayani ya ƙi fahimtar ka. Abin zan kasa shi kashi biyu ne, da akwai san rai da akwai kuma jahilci. In the sense that wasu police ɗin tunda sun tashi sun ga haka ake yi, to za su ɗauka abin kamar doka ce, kin ga jahilci kenan. Wani kuma ya sani, san rai ne da rashin tsoron Allah. Yana ganin cewa in yayi haka shine zai iya kama wancan wannan mai laifin, wanda maybe shi wanda aka kama bai ma san wancan ya yi laifi ba. Kusan akalla muna da cases rututu waɗanda suke gabanmu na irin wannan, cewa an kama wanda yana da alaƙa da wancan amma bai san cewa wannan ya aikata laifi ba. Wannan kwata-kwata haram ne a doka. Idan muka duba sashi na 30 na ACJL 2019 da kuma section 7 na ACJA 2015, ya haramta kwata-kwata arrest in lieu, a kama wani makusancin shi wanda wai sai wancan ya bayyana. Kuma bayan haka akwai Supreme Court ita kanta ta yi magana ƙuru-ƙuru akan cewa wannan bai kamata ba. Ko addini, wala taziru waziratun wizra ukhra, laifin wani ba zai shafi wani ba. Wanda ya aikata wannan laifin shi kadai hukuma ya kamata ta kama, ba wai na kusa da shi ba. Ko da a ce ko wancan ya san an aikata wannan laifin, in dai ba wai taimaka mai yayi wurin aikata wannan laifin ba, shine ake misali ko ya ce mai ya gudu ko kuma ya taimaka mai a ɓoye shi ana neman shi, shine ake kira screen on offender. Amma in ba wannan ba, babu inda doka ta ba wa mutum dama wai ya kama ka don saboda ɗan uwanka ko mahaifinka ya aikata wannan laifin. Wanda da akwai cases wanda Supreme Court ta yi akan wannan abin nan ɗin. Akwai case ɗin Minister of Internal Affairs versus Shugaba Abdulrahman Darma. Sannan da akwai case ɗin ACB Limited versus Okonkwo, wanda duk case ne na Supreme Court wanda ta yi kace-kace da watan ainihin hukumomi waɗanda suke aikata wannan abun, wanda at the end baka san halin da zaka sa mutum ba, bai san me ya faru ba, kawai kwatsam ka zo ka kama shi, wai ana zargin wane ya aikata laifi. To kai ka ce je aikata? Haba, ko just of recent da akwai ta tsohuwa ita ma haka, ƴarta ita ake zargin ta yi laifin, aka zo aka kama ta, aka ce lallai akan ma bashin kuɗi ne, wanda ƙuru-ƙuru hukuma wannan dokoki sun yi magana cewa su police are not debt recovery. Su ba hukuma ce wacce za ta dinga karɓo maka bashi ba. To abin da ya faru kenan, ƴar ba ta ma ƙasar nan. Dole haka muka je police station muka ga yadda za mu yi mu convincing ɗinsu akan cewa ita wannan dattijuwar ba ita ce ta ci wannan bashin ba, ƴarta ce, a bari sai har sanda ƴarta za ta dawo. To haram ne gaskiya a kama wani a maimakon wani don wanda ake zargin ya aikata laifin baya nan. Hukuma abin nan dokokinmu duk ba su da tanadi a wannan. Haram ne gaskiya.
Masha Allah, mun gode da wannan tambaya. Malam Barista Lawal, tambaya ta gaba shine, me ya kamata ɗan sanda su yi idan sun zo kama wani mai laifi amma ba su same shi ba? Me ya kamata su yi a wannan lokacin?
To, kamar yadda yake dama ce aka ba 'yan sanda ko kuma kowace ma hukuma wadda in mutum ya yi laifi za a turo bisa umarnin shugabansu ko kotu cewa a kama mutum. To, duk wanda aka zo kama shi baya nan ko ya gudu, to abin da ya kamata mahukunta su yi, za su iya ko neman bayanai cewa a ina za a same shi, ko kuma su ajiye wani cewa idan ya dawo a sanar da su ta yadda za su iya dawowa daga baya su kama shi. Amma dai su ƙetare wannan su ce za su kama wani domin cewa in an kama wani zai zo, to wannan ya saɓa wa doka. Domin a ƙoƙarin hakan shi wanda aka kama ɗin an shiga haƙƙinsa, an shiga haƙƙinsa domin an tauye sa, saboda ko wanda ya yi laifi ma ba a ce in an kama shi a cutar da shi ba, domin wanda ya yi laifi ma yana da dama, yana da 'yanci a doka. In an kama sa za a tafi da shi ne cikin lumana, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci. Sannan kafin a tafi da shi ma za a sanar da shi laifin da ma ake tuhumarsa da shi. Sannan ba za a sa masa ko ankwa ko wani abu ba. Komai za a yi cikin mutunci ne saboda ɗan adam ne. To amma in dai an zo kama mutum ba a same shi ba ko ya gudu, To sai dai a nemi bayanai ta yadda za a kama shi ko kuma a je a dawo. Amma ba doka ce ta ce idan ba a same shi ba a kama wani saboda shi baya nan. To wannan shi ne.
Masha Allah, to kenan kana ganin kama wanda ba shi da laifi kamar take haƙƙin shi ne kenan?
A sosai ma kuwa.
Kuma zai iya kai ƙara?
A sosai ma kuwa. Duk wanda aka zo aka kama shi ko aka zo kama wani ba a same shi ba, sai aka kama wansa ko ƙaninsa ko mahaifinsa, to yana da dama a doka domin an tauye shi, an ci zarafinsa, kamar yadda sashi na 35 ya faɗa cewa ɗan adam yana da dignity, yana da daraja wanda dole a doka a maintaining ɗinta. To in dai an kama shi ba tare da ya yi laifin komai ba, to yana da dama a doka ya ƙara wannan hukuma da wanda ya zo ya kama shi, kuma ya nemi diyya, damages, na cewa an kama shi ba bisa ƙa'ida ba kuma an ɓata masa lokaci. Yana da cikakkiyar dama ya haka.
Mun gode sosai da wayar da kai, Barista Lawal. Barista Abdulrahman, kana ganin cewa mutane sun san da wannan dokan na cewa kamar take haƙƙinsu ne idan an zo an kama su ba tare da sun yi laifi ba ko wani abu? Sai ga kamar mutane ba su sani ba, ko ba a wayar da su ne akan irin wannan dokan, ko kuma yaya?
Gaskiya mafi yawanci ba su sani ba ne. Gaskiya mafi yawanci, domin da a ce sun sani, wasu ma ba su tashi sun nemi hakkinsu ba, wasu za su nema, tunda shi abu harka na doka shi ne dai baka ilimi a kai ba, to ya zama to kana bibiyan masu ilimin domin a wayar maka da kai, a fahimtar da kai. Domin hatta kullum nakan faɗa, hatta police ɗin a ciki ba dukkan su ne suka san doka ba, domin ba su karanta doka ba, ba su karanta doka ba. Ko sun tashi aikin police sun ga ana kaza, ana kaza, su ma za su yi. Yanzu hatta wannan constitution ɗin, mulkin tsarin ƙasa, ba lallai ki iya samun shi a gurin ɗan sanda ba, dai ba manyan su wanda suke ofis suke aiki ba, amma masu tsaro a titi da sauransu duk gaskiya ba lallai in sun san wani, ballantana kuma ɗaiɗaiku sauran al'umma. Kaɗan ne daga cikin su wanda za su san cewa ai an taka musu hakkinsu, to bari su ɗauki lauya wani zai je ya yi filing a kotu, su claiming damages, a biya su kuɗi don saboda wannan abin da constitution ya ba su, to wani ya zo ya ɗauke musu shi. To na raɗaɗin da kuma ɓacin ran da suka ji, to a biya su damages akan wannan. Ɗaɗɗai ne gaskiya suka san wannan. Gaskiya ɗaɗɗai ne.
Mun gode da ƙarin bayani. To su polisawan wanda suke kama mutanen da ba su da laifi ko wani abu, idan sun kai su station, ajiye su suke yi ne har sai wancan ya bayyana, ko kuma tuhumansu ake?
To abin ya kasu kashi biyu ne. Da akwai wanda za su ƙirƙiri wani laifin, kamar yadda na faɗa, screen on offender. Su ƙirƙira su ce ai kai kake ɓoye mai laifin, ko in an zo nema, ko kai ka ce ya gudu, ire-iren waɗannan abubuwan. Sai sun san yadda za su ƙaƙaba maka wani abu ta yadda, tunda sun san doka ta hana ajiye mutum fiye da awa 24 ko 48. To sai su ga idan sun ajiye wannan za a ce ai sun yi laifi in based on that ne. To bari su ƙaƙaba ma wani abu wanda za su kai ka kotu, mutum ya ta shan wahala ta yadda har sai wancan ɗin ya dawo sai a haɗa gaba ɗaya. Tunda ai akwai abin da ake kira at large. Mutum ya yi laifi amma ya riga ya gudu. To wannan mafi yawanci abin da suke kenan. Even though sukan ajiye mutum tsawon lokaci har kwana 10 a station, har kwana 10. To amma wanda suke gudun wannan sai su ƙaƙaba maka wannan screen on offender ɗin, sai a caji mutum, sai a kai shi kotu.
Mun gode sosai da ƙarin bayani. Barista Abdulrahman, menene hukuncin, zaka ga kamar misali a wuri ne haka aka yi laifi. To idan aka zo kame, zaka ga da wanda ya yi laifin, da wanda bai ji ba bai gani ba, da wanda bai ma san abin da yake faruwa ba, sai ka ga gaba ɗaya an yi kamun, gaba ɗaya an kama su. So da na san irin wayannan cases ɗin yana faruwa sosai, zaka ga kawai da polisawa sun zo ko kuma masu kame sun zo, kawai gaba ɗaya wayanda suke wurin suka ga an haɗa gaba ɗayansu an kama su. Ya hukuncin wannan dokar take?
To, shi cewa aka yi ai abu biyu ne, lokacin da ake aikata laifi da bayan an aikata laifi. Lokacin da ake aikata laifi, wanda ka gani yana aikata wani laifin ka kama shi. Bayan an riga an gama aikata laifi, aka ce wane ya aikata laifi, shi za a je a kama. Amma akwai lokacin da za a zo a kawo musu a bayanai cewa ai ana aikata laifi a guri kaza. To Maybe wani ya zo wucewa, bai san ga abin da ke faruwa ba. Idan aka kama har da shi, bayanai ya kamata su bincika. Tunda hatta framing ɗin FIR, first information report, idan kuka ga cewa a bayanan mutum, based on abin da kuka finding out, kusan babu wani prima facie abu haka, babu wani abu, sai ku sake shi. To amma akwai police ɗin da za su sani intentionally za su kamo mutum don saboda me? Su zo su karɓi kuɗi a gurin shi. Beli har ciniki ake kamar yadda ake sayan abu a station, mostly, mostly. Kuma dan kai kana lauya, dan in ka ce to wani abu ne zai biyo baya, za a iya cewa to mun yadda za mu ba da client ɗinka on bail, amma kai ka yi tafiyar ka. Kai kana tsammanin ba za a karɓi komai ba. Mafi yawanci police, ba yana ce duka ba, haka za a zo na a tsadance, za mu ba da dubu kaza, za mu ba da dubu kaza, amma a doka bail is free. Kuma duk mutumin da ta ratsa da shi ya zo wucewa ne, domin su ai suna ganin mai laifi za su iya ganewa, kai wani zai iya aikata wannan abin da ake cewa an aikata. Ko jiya wajen ƙarfe, ina ji, 8 da wani abu, na wani station, muna wani guri kai na hukuma, wanda kusan shigen irin wannan ne, an aikata laifi, shi ma wani yaron ya zo wucewa, da kyar muka sa muka iya belin. Da kan suke cewa yaron nan bai aikata ba, mun san cewa inda aka aikata wannan abun ba a gurin muka ɗauko shi ba. Amma suna wannan ne don saboda me? Ko da an zo beli samu kuɗi.
Kenan zai iya yiwuwa ma da gangan suke kama da mai laifi da
A jama kuwa yana iya faruwa, yana iya faruwa dan an zo beli a samu kuɗi. Maybe suna da targeting din cewa e, yau za mu tara naira dubu kaza, saboda haka za a je guri kaza, maybe yan shaye-shaye sun saba abin nan haɗuwa a gurin ko kuma kaza, sai a je a arresting da wanda yake shaye-shayen da wanda ba ya shaye-shayen. To wanda kuma bai yi sa'a ba, haka za a yi framing din FIR, in ma kisa ne haka za a rubuta mai, Allah kaɗai ne zai fito da kai.
Mun gode sosai da wannan ƙarin bayani. Barista Lawal, ko kana da wani ƙarin bayani da za ka yi mana?
To, a gurguje, tunda na ga lokaci ya ja, shi kamar yadda barista yake faɗa cewa irin wannan kamun gaskiya bai da amfani. Duk da cewa ana zuwa scene of the crime, wurin da aka yi laifi, a zuwa ce a yi kame ko a lokacin da ake yin abun ko bayan an yi abun. To, so da yawan lokaci akan iya samun wasu daga cikin wayanda suka yi, amma mafi yawan lokaci kuma wayanda ake kamawa 'yan ba ruwana ne, waɗanda su ba sa nan aka yi kuma ba su suka yi ba. So da wasu ma ba su san su waye sai wani ma hanya ce kawai ta biyo da shi. To da an kama mutum, musamman an ga kamar ko bai da wani gata, wani lokacin sai a je a cakuɗa shi da asalin wayanda suka yi abin. To daga nan fa zai ta shan wahala ne kafin a ce an kai gabar da za a iya gano cewa shi ba hannunsa a ciki. To ya sha bakar wahala, ya sha bakar wahala, wanda kusan zan iya cewa wannan abun yana faruwa ne maybe saboda dalilin cewar ko 'yan sanda suna so su burge mai ƙara, complainant kenan. Ana so a yi pleasing ɗinsa tunda ya yi ƙara, bari a nuna masa cewa an yi aiki. Wani lokaci kuma la'alla 'yan sanda suna son cewa su ce bari ko su burge gwamnati, domin a tabbatar cewa in abu ya shafi gwamnati ko kuma ya shafi ɗan wani, a nuna cewa an yi aiki. Wani lokacin kuma a'a, kamar ko suna son su burge wani wanda yake yana sama da su ne. To amma hakikanin gaskiya, inda aka irin wannan abun, za a iya bincike na nutsuwa, duk wanda yake da hannu a masa hukunci, wanda duk bai da hannu ko bai san me aka yi ba, a sare shi, a sallame shi kawai ya tafi. To wani lokacin ko da za a sallama mutum fa sai ya sha bakar wahala. Wani lokacin kuma akwai dan wanda ni na taɓa yin magana da shi, irin wannan ta ritsa da ɗan uwansa, yake ce mun saboda an buƙaci su ba da kuɗi ba su bayar ba, haka aka cakuɗa shi cikin wasu masu laifi, kuma laifin babban laifi, saboda ba su biya ba aka sa su kawai aka je aka kai su. To wanda hakan kaga matsala ce sosai, wanda da a ce ni ne Attorney General na Kano, to abin da zan yi, zan iya cewa duk sati ko duk wata zan dinga haɗa wani panel wanda duk case ɗin da aka samu an tara jama'a a cikinsa, kuma ya zamana case ne wanda zai iya kaiwa ga ɗaurin shekaru masu tsayi ko kisan kai ko wani harkar fashi ko dai wani abu. To zan haɗa panel ɗin da zan gayyato mai ƙara, in gayyato ɗan sandan da ya bincike, sannan in gayyato ɗan uwan wanda aka yi ƙara, mu yi zama guda ɗaya, kowa in ji ta bakinsa, in gayyato alƙalin da aka kai wa shari'a. In na ji ta bakin kowa, to duk wanda a shari'a na fuskanci cewar yana da hannu a ciki sai a bar shi. Wanda kuwa duk a bayanan da 'yan sanda da mai ƙara suka bani na ga bai da hannu, to nan take ma zan ce a rubuta takarda da an je kotu a sallame shi tafi. Maimakon a ce sai na basa Har sai advice ya fito, ɗauki tsawon shekara ɗaya, wani a ɗauki tsawon shekara ɗaya da wani abu, wani wata 7 ya sha baƙar wahala tukunna advice zai fito a ce ai an gano babu wani. To zama ɗaya zan sa a yi, in tara kowa, tunda duk wanda nake da iko da shi a matsayina na kwamishinan shari'a, in tara kowa a yi zama ɗaya, wanda yake a ciki a bar shi, wanda bai da ciki kuma in ba da umarni nan take a rubuta takarda da an je kotu a sallame shi. To wannan shine ni abin da zan faɗa.
Mun gode sosai da wannan ƙarin bayanin, Barista Lawal.
Allah ya sa mu dace.
Barista Abdulrahman, shin akwai wani abin da za ka faɗa mana ko ka ƙara ko kuma wani shawara da za ka bayar game da wannan?
To ni dai shawarar da zan faɗa nake da ita shine, musamman hukuma wanda Allah ya ba wa jagoranci na watan ainihin tafi da tsaro da sauransu, ji tsoron Allah. Domin don kana ganin wane ba ɗanka ba ne, ba mahaifinka ba ne, ba ɗan uwanka ba ne, ka sa shi a wani hali, kar ka mance fa da akwai ranar da mutum zai mutu. Domin just of recent, ina ji last week ne da ya wuce, akwai mutumin da shekara shi 60, tun yana ɗan 13 aka kama shi. Na ji duk kun ga wannan. Kaga ƙuruciyar shi da komai ta ƙare gaba ɗaya a prison. Duk ta ƙare a prison. Ba wani abu da zai iya morar da kanshi. To ɗaya daga cikin ire-iren waɗannan abubuwan ne. Maybe it's just a minor. An kai ka prison, an mamance da kai. Ba a kawo ka for trial, babu komai. Shekara wajen 37 a prison. To shi ne kawai mu ji tsoron Allah. In babu duniya da akwai kiyama, shi ne kawai. 47 ko? 47. To shi ne abin da zan faɗa. Assalamu alaikum.
To barristers, mun gode sosai da faɗakarwa da kuma wayar da kai da kuka yi mana game da wannan bayanin. To muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya kamar yadda Allah ya kawo ku lafiya. Muna fatan Allah ya kai ku gida lafiya, kuma muna fatan next time idan muka ba ku katin gayyata za ku amsa mana. Masu kallon mu kuma mun gode, mun gode da sauraron mu. Muna fatan kuma kun ilmantu da wannan topic ɗin da muka kawo muku. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na Turban Tsira, kafar mu ta Afnas Media, domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Zainab Mustapha Abdullahi daga nan Afnas Media. Masu.